Wannan tsakanin tambaya ta farko da wannan a cikin Almughni shafi 2 ne kadai. A the same volume na 8, namba na 127, Ibnu Qudama rahimahullah ya amsa tambaya akan abin da ya shafi khul'i, cewa yana halatta idan mutum ya yi khul'i da mace yana son mai da ita daga baya ya mai da ita, ya ce ya halatta. Idan muka duba akwai ai hujja ko a Qur'ani, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sai ce me? Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hududallah, fa in khiftum an la yuqima hududallah fala junaha alayhima fi maftadat bihi. Sai ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Kaga fi maftadat bihi. Don haka wannan aya ta Bakara ta 229 akan halascin yin kul'i ne. Kuma sai ta ce shika na farko da na biyu bayan su ana iya yin kome ko da a kul'i ne. Abin da ake nufi da kul'i a Hausance shine cewa in miji yana so ya rabu da matarsa, shi yake buƙata, ya ga zaman iya cutar da addininsa ko nata ko lafiyarsa ko nata, ya ga akwai maslahar rabuwa, wanda shi rabuwan nan a mafiya yawa ba alheri ba ne, don shaidan ne ke sawa, amma an yi duk ƙoƙarin gyara ya gagara, iya so ya rabu da ita, to kawai shika zai yi. Amma in ita ce take so ta rabu da shi fa, to a nan ba ta da igiyar shika, a nan sai ta yi hul'i. Shi hul'i yadda ake yi, sai ta yi claiming cewa na kashe kaza da kaza da kaza a cikin al'amarin aure da ka bani, ka kashe kaza da kaza aure, misali sadaki, to zan mayar maka da sadakinka, ba wai don bana ƙaunar ka ba, har ga Allah ban rena addininka da muhimmancinka da kulawa da ni ba, amma zaman bana sha'awansa. Yana iya faruwa aure. Ta yaba kulansa da kiyarin ɗinsa da ciyarwansa da tufatarwa, amma ba ta sha'awan zaman. Sai ta rarrashi cewa ina da damar da zan iya mayar maka da abin da ka bani na sadaki ko wani abin da ya kama da haka na hidimar biki. Sai a yi agreement, sai ta ce misali 100,000 ne, 150,000, 200,000, sai ta mayar, shi sai ya sallame ta. To wannan shine hul'i. A magana mafi inganci, idan aka yi shi a shika na farko da na biyu, ya halatta a yi kome. Ita ce fahimta ta Imamu Malik rahimahullah. Misali, idan mutum ya yi hul'i da mace tana cikin idda, bayan wata ɗaya sai ji zai mai da ita, yayi zai yi? A nan malamai suka ce ya halatta ya mai da ita, amma wajibi ne sai da sabon aure. In an yi hul'i ba dama ya kalla ya ce na dawo da ke. Inda shika ne to zai iya dawo da ita, amma in hul'i ne dole sai ya tura wakilansa sun samu waliyanta, an sake new agreement, an ba da sadaki. To ko bata kammala idda ba, ya halatta a sake dawowa da ita gidansa, amma sai da sabon aure. In ta kammala kuma tana da zawarawa maybe uku ko huɗu ko ma 770, to sai dai sake sabon ɗinki, ya kafa hularsa kuma ya je shiga cikinsu ya yi nema. Idan kuma ta yadda da shi ta sake amincewa, to a nan ya halatta. In ba ya halatta a yi hul'i, saboda mun kula akwai ai matar Thabit bin Qais da ta ga cewa tana son sa, ta yaba addininsa, amma ba ta son auren. Ta same ta ce wallahi ina yadda da addininka, na nutsu da kamalanka da dattakunka da komai, amma ba na sha'awan zama. Yana iya yiwuwa ba na sha'awan a zauna. Ta je ta gaya fiyayyen halitta, sai ce mata za ki iya mayar masa da gonarsa? Hadisin yana Bukhari, hadisi na 5273. Za ki iya mayar masa da gonarsa? Ta ce na'am, zan iya mayar masa. Sai ta ɗauki daman sadakin bustan ne, kamar lambu ko hadika ya bata, sai ta da wannan gare shi. Bayan ta mayar ya karɓa, shi kuma sai ya bata dama ta tafi. Shi yasa mafiya yawa a wajen yin san an ga dama aka ce tsallaktuki, ya gaya mata yayi, idza qala tallaqaha yayi, amma an fi so ya ce me sigarsa, ko farraktuki ko kuma me, na'am, kala'tuki, wato kamar na yi hul'i da ke ko na rabu da ke. So ba sai an sarraha siga ta ya sake ta ba, zai iya cewa ya kwaɓe ta ko ya rabu da ita in a hul'i ne ya yi. Mafhum? Tayyib, don yana da bambanci da shika. Asalin shika igiyar na hannunsa, amma a hul'i an dawo masa da wani abu ne ya gamsu tukunna sai ya koma. Wannan ma fatawar Imamu Malik rahimahullah ya ce ya halatta cewa in an yi hul'i, in an ga ana son juna, ana iya komawa. Wannan yana da fahimta ata Rahimahullah yana da fahimtar ko an yi khul'i ana iya komawa. Tawus iya da fahimtar an yi khul'i ana iya komawa. Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fahimtar an yi khul'i ana iya komawa. Wallahu ta'ala a'lam.